Lin nabi, kuma shi mai san annabi ne. Mafi yawancin wanda za su zo su ta cika gari da cewa su ne masoya annabi, munafukai ne, ƙarya ne, ba masoyan annabin ba ne na gaske.
Na'am.
Manzo Allah yayi gabas, sun yi yamma.
Na'am.
Kawai masu neman abin duniya ne da sunan annabi, masu yaudarar mutane ne da sunan annabi.
Na'am.
Sun riki sunan annabi ne a matsayin signboard na tallata bukatunsu munana.
Na'am.
Idan suna so su yaudari 'yan mata, sai su kira su da sunan annabi. Sai kaga wannan ta taho an naɗa mata suna Sayyada, waccan an naɗa mata suna Sidiya, waccan kaza, waccan kaza.
Na'am.
Duk kuma ta more za a yi, amma da sunan annabi. In suna so su yi bikin su na sharholiya, a madadin su kafa DJ, sai su kira shi da suna ne begen annabi. Sai su sha kiɗan su a fakaice, amma da sunan me? Annabi. Duk wata tsiya da suke so su tsula, sai su yi mata signboard da sunan me? Annabi. Wannan ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'un munafukai.
Na'am.
Fakewa da sunan annabi don cimma bukatunsu na duniya. Wallahi ko jahili ya san wannan abin ba na annabi ba ne, ƙarya ne.
Na'am.
Iskanci kawai ake so a yi.
Na'am.
Yanzu abubuwan da ake da sunan maulidi, kaga yara sun yi askin banza, sun zazzabo wando ƙasa, ‘yan mata sun yi bleaching, sun fito tsirara daga gidan iyayensu, kuma yadda duk da sunan annabi. Yanzu wannan abin ya dace da annabi? Me ya haɗin annabi da wannan? Amma kai magana cibi ya zama ƙari. Wai waɗannan fitsararrun su ne kuma za su zo su ce wani kai makiyin annabi. Yanzu jiya nake ganin wata fitsararriyar yarinya ta je gaida wani shehi, duk ta fito yadda ka san karuwa, ba abin da ta ɓoye na tsaraicinta, ta yi ƙunshi, ta bayyana da ƙirji, ta yi kaza. Shi kuma shirgegen katon banza, wai abin da zai burge ta da shi, wai an mata kyautar kujera zuwa Kaulaha. Kaga ya fake da sunan annabi, a madadin yan hizba su je su kama ja'iri su zane shi. To yanzu an yi kandagarki, an fake da sunan annabi. Ita yanzu ta yi tsaraici, inda karuwa ce ba da sunan annabi ba ta ita kama ta za a yi, amma ita ga ta karuwar ta fake da sunan wa? Annabi, ita ba za a kama ta ba. Yanzu in 'yan daudu ne suka fito suna iskancinsu na 'yan daudu, sai a kama su, amma da za su fake da sunan bege, sai su ta cin karansu ba babbaka. Shi yasa sai kaga suna ta jingina wa annabi sunaye na rashin mutunci, a ce wai ga 'yan daban annabi, wal iyazu billah, wai ga nigan annabi, wal iyazu billah, wai ga kazan annabi, duk waɗannan ƙazaman sunaye. Wannan ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'un munafurci, fakewa da addini tare da yi wa addinin zagon ƙasa.
Na'am.
To shine malam yake cewa iz yadda'i annahu mu'min, shine zaka ji har mutum yana da awar wai shi mai imani ne, wa annahu muhibbun lin nabi, wai shi masoyin annabi ne. To shine sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya ce wala yu'jibuka bil akhirati li mukhalafatihi li i'tiqadihi. Wannan ba zai burge ka ba an je lahira, domin ayyukansa sun saba wa aqidarsa. Da wanda yake ta san annabi ƙarya ce, domin ba ku raba dare da yara 'yan mata da sunan maulidi, waccan ajata can, waccan ajata can, wai kuma duk da sunan ƙaunar annabi. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce wai shidullah, kuma an yi magana ga karaɗi, ga rantsuwa, ga propaganda, alama fi qalbi huwa ala hisab ay yahlifu billahi, har kaga mutum yana rantsuwa da Allah, annama fi qalbihi muwafiqun liqawlihi, wai abu da yake faɗa daidai ne da abin da ke zuciyarsa, aw ay yaqula, ko kuma ya ce Allahu yashhadu, Allah shaida ne, annama fi qalbi, cewa abin da ke zuciyata, muwafiqun liqawli, daidai da abin da na faɗa ne. Wal halu, alhalin, huwa aladdul khisami, ƙarya yake yi kawai, jayayya ce da shi da husuma.
Na'am.
Kalmar aladdu, an gane ko?
Na'am.
Daga yaliddu ne ko laditta, talidu laddan, bi ma'ana tashuddu fil khusumati.
Na'am.
Tsananta jayayya, tsananta husuma. Idan namiji ne a larabci akan ce rajulun aladdu, in mace ce sai a ce da ita imra'atun ladda'u.
Na'am.
In maza ne da yawa sai a ce rijalun luddan, in mata ne da yawa sai a ce nisa'un luddan. Fa inna ma yassarnahu bi lisanika litubashshira bihi almuttaqina wa tunzira bihi qauman luddan.
Ludda.
Da ka tsananin jayayya.
Na'am.
Ma'ana yana daga cikin ɗabi'ar munafiki, ga ƙarya, ga taurin kai, ga zagon ƙasa ga addini.
Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Da a ce yadda mabarnata munafikai.
Masu yi wa addini zagon ƙasa suke jajircewa wajen yin abin da suke yi na barna, da irin haka masu gaskiya suke jajircewa su kuma wajen tsayuwa akan gaskiya, da gaskiya ta fi haka. Yanzu ku kalli idan aka ce ranar takuta, yadda mutane yara tun safe suke fitowa a yanke-yanke, a ɗinke-ɗinke, su wuni sir ba sallah ba salati a wannan titin namu, sun cike mana hanya. Da wannan abin da suke yi, da haka suka mai da hankali wajen neman ilimin addini, to da ba haka ba. Da haka suka mai da hankali ma wajen yin sana'o'insu, da ba haka ba. Da haka suka dage wajen bin iyayensu irin biyayyar da addini ya ce wa iyaye, to da ba haka ba. Da haka shi munafiki yana daga cikin ɗabi'unsa da ake gane shi da su dagewa a wajen ƙarya da hidimta mata da yi mata biki, ai wa ƙarya yanka, ai mata ɗinki, a raba mata goron gayya. Kaga mutum daga ƙauye shekara guda zai yi yana noma don ya taro hatsi ya taho takuta, don ya tara kuɗi ya tafi Kaulaha, amma bai taɓa tunanin ya tara ya je umara ba. Shi umara ba bajet ɗinsa bace ba. Inda kuɗin da kake tarawa kana kaza, miskinai kake ciyarwa, inda kuɗin da kake tarawa kana kaza, tarawa kai ka tafi aikin haji ko umara, da ka sauke farali. Amma za ka samu mutum a yau fa, ba a jiya ba. Idan iyayenmu a jiya, shekaran jiya, sun tafi aikin haji a ƙar saboda ba mota, wannan baka da yadda ka iya. Amma a yanzu fa da mota da jirgi da komai, wani zai zo ya ce maka ya tafi Kaulaha a ƙar. To maimakon da ya tafi Kaulaha nan a ƙar, ya wuce Makka da Madina ma. Makka da Madina ne aka ce za a zo a ƙar kuma akwai lada. Wa azin fil nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamir. Amma ka je Makka, ka je Kaulaha a ƙar, da kai da wanda ya je, me bambanci? Wallahi wanda ya je Fatako sana'a. Wallahi neman halal ya tafi. Kuma neman halal ibada ne. Manzo Allah ne fa ya faɗa, ya ce la tashuddur rihala illa ila salasati masajid. Kar ku yadda ku niki garin tafiya sai zuwa masallaci uku. Makka ake niƙar garin tafiya a tafi ko a ƙar. Madina ake niƙar garin tafiya a tafi ko a ƙar. Masallacin Qudus ake niƙar garin tafiya a tafi ko a ƙar. Duk wajen da ba wannan ba, in ka niƙi garin tafiya ka tafi, ba lada. Wani haka zai tashi ga mota, ga keke, ga jirgin sama, kai ga jaki ma, amma ya ce ya tafi Zaria a ƙar. Wani ya wuce Kaula a ƙar. Domin me ya zafi? Wannan ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'u na me? Munafurci. Ɓata ƙarfinka da damarka wacce Allah ya baka da lafiyarka dan kai masa bauta, amma ka je kana wani aikin baban giwa. Idan ka tafi tsawon rayuwarka ka mutu a hanya dan ka je maka ibada, ka mutu kana yi, lada Allah zai baka. Amma yanzu da ka taka ka tafi Zaria, a ƙarshe ka mutu a hanya, me ka je yi? Wa ya sa ka? Akwai aya ko hadisi da ta ce ai wannan?
Babu.
Idan ka mutu a wajen tafiya Kaulaha a ƙar, wa ya sa ka? Akwai lada ko ba lada? Shi yasa su da kansu suke cewa mun sha rana, mun sha wuya. To kuma mu mu ƙarasa muku mu ce kuma ba lada. Wujuhun yawma idhin khashi'a amilatun Nasiba tasla naran hamiya.
nasiba.
Allah ya tsare mu.
Amin.
Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa yushidullaha ala ma fi qalbihi wa huwa aladdul hisabi. Larabawa sukan ce al-khisam, asali daga al-khasmu da al-khusumu, sai kuma al-khisamu. Al-khasmu mufradi ne, al-khusumu jam'i ne, al-khisamu kuma jam'ul jam'i ne. Kama al-bahru ne, an gane ko? Al-buhuru jam'i, al-biharu jam'ul jam'i. Da haka suka ce khisam jam'i ne na al-khusumu, shi kuma al-khusumu jam'i ne na al-khasmu. Ma'ana ko a cikin masu gardama zaka samu munafiki na daban ne, aladdul khisali. Ya fi dukkan masu gardama gardama, kuma gardama ba da hujja ba, ba da dalili ba. Da haka waɗannan yana daga cikin ɗabi'un munafurci, yawan rantsarantsa a magana.
Kuma akan ƙarya ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'un munafiki. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayatul munafiqi thalath, alamomin da ake gane munafiki uku ne. Daga ciki, idza hadasa kadhaba, in zai magana ya ƙarya. Wa idza wa'ada akhlafa, in ya alƙawari ya saba. Wa idza tumina khana, in an amince masa ya ha'inci. A wata ruwayar, wa idza khasama fajara, kuma idan ana husuma da shi sai ya fajirci, ma'ana sai ya wuce gona da iri, sai ya wuce makaɗi da rawa. To da haka mu kiyaye. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa huwa aladul hisab. Malai ce ai shadidul khusumati, mai tsananin husuma ne, laka gare ka kai annabi, wali atba'ika, da kuma duk masu banka, li adawatihi laka, saboda kiyayyar da yake gare ka. Duk mutumin da kaga ya tsangwami sunnar annabi, to ba wani ya tsangwama ba, annabin ya tsangwama. Bai ta faɗa da ɗage wando ba, da ni kake ba, da wa kake? Da manzo Allah, shi ya ce a ɗage wando. Ya ta faɗa da gemu, ba da nawa kake ba, da manzo Allah kake, shi ya ce a tsaye da gemu. Ya ta faɗa da sallah cikin nutsuwa, ba da kowa kake ba, da annabi kake, shi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, shi ya koyar da sallah cikin nutsuwa. To duk wani abu da manzo Allah ya zo da shi, ka zo kana faɗa da shi, ka sani ko baka sani ba, ka sani da annabi kake faɗa. An gane ko? To da haka yana daga cikin alamar da ake gane munafiki da ita, faɗa da sunnonin annabi. Wannan faɗar da sunnar annabi wallahi tana nuna maka da ya rayu zamani da annabi ba zai imani da shi ba. Ba zai imani da shi ba. Saboda ga misali, manzon Allah ya tafi ya bar wasu ayyuka, ya zo yana faɗa da ayyukan. Ya nuna maka da ya riski annabin da rai zai yi me? Zai faɗa da shi. Zai faɗa da shi. To shine wa huwa aladul khisami. Malai ce mislul Akhnasi ibn Shuraiq, kamar wani mutum ne da ake kira da Akhnas ibn Shuraiq, kana munafiqan, munafiki ne, hulwal kalami, amma akwai daɗin magana, lin nabi sallallahu alaihi wasallama, in ya zo gaban annabi, ya halifu, yakan rantse wa annabi annahu mu'min, cewa wai shi mai imani ne, bihi, yayi imani da annabi, wa muhibbun lahu, kuma yana son annabi. Fayudni ko fayadni majlisahu, sai ya rinka zuwa kusa kusa da annabi ya zauna, ko shi annabin ya rinka ɗauko shi yana matso da shi kusa. To shine fa akzabahu Allah fi zalika, sai Allah ya tona masa asiri. An gane ko?
Na'am.
Allah ya tona asirinsa, ya ce gashi nan, gashi nan, gashi nan, ga kamanninsa, ga kamanninsa da zaka gane. To shine Allah madaukakin sarki dama ya gaya wa annabi zai nuna masa kamannin munafukai cikin maganganunsu. An gane ko? Da kuma waɗansu sifofi irin nasu. Wa marra bi zar'in, shi wannan Akhnas ibn Shuraiqin din, wata rana cikin dare ya zo wucewa ta gonar muminai, wa humrin, da kuma abin nan ɗinsu, jakunansu, li ba'd almuslimin, na wasu daga cikin musulmai, fa aharaqahu wa aqaraha laylan, saboda tsabar kiyayya da yake wa musulmai, ya ƙona musu gona, ya kashe musu jakuna. Duk mutumin da ka aje jakinka ya kashe, yana nuna in ya same ka fa kai zai kashe. Duk mutumin da bai ganka ba amma ya ga motar ka ya ciji baki ya duma mata dundu, in ya samu me zai ma? Haka zai maka. Shine Allah madaukakin sarki ya ce kad badatil baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum Akbar.
akbar.
Kiyayya ta bayyana a baki, amma abin da zuciyarsu take koya wallahi ya fi haka, wallahi ya fi haka. Duk wata kiyayya da makiyin sunna zai nuna wa Ahlus sunna, wallahi ba ta kai abin da zuciyarsa ta ɓoye ba. Da zai samu dama sai ya maka sama da haka. Yanzu akwai mutanen da kafin mu yi zaman tsiye cikin yan bid'a, wallahi na ɗauka da gaske masoyana ne, yadda suke min daɗin baki. Amma zaman nan da ake yi a majalisa ta shura, da kyamara ta fara ɗauko mana su muna ganin su, sai muka gane ashe ƙarya suke, sifar munafukai ce ta gaskata a kansu. Akwai wanda zai ce wallahi ni ina son ka. Akwai wanda daga cikin su haka yake ce min in ya gani, wallahi ina son ka, wallahi ni ina ƙaunar ka. Shi yasa da aka fara nuna abin a social media sai suka ce a daina, saboda asirinsa yana tonuwa. Ana ganin ƙiyayyar da suke nunawa tana bayyana. Wai sun ce wai a social media an sa yara suna ta zagin su, saboda suna maganganun da babu hujja, babu komai a ciki, sai tsantsagwaron me san zuciya da ƙiyayya. Da aka kai hattara, duk mutum da zai zo ya maka wani yana son ka, wallahi matuƙar ba akan aƙidar musulunci ta gaskiya yake ba, Yana kan wani abu nasa na son zuciya kuma ya ce yana son ka, wallahi ƙarya yake maka. Shigo shigo ba zurfi ne, munafiki ne. Inda gaske yana son ka, yayi imani da irin abin da kai imani da shi. Amma ba yadda za a yi ku raba aqida kuma a ce akwai soyayya, ƙarya ne, babu ita. Babu ita, ƙarya ne. Da ka mi hattara da munafukai na kusa da na nesa. Allah ya mana tsari da su.
Amin.
Da haka shi wannan Akhnas ibn Shuraik cikin dare ya wuce ta gonan musulmai, da ya samu dama ba wanda ya gan shi, ba wata kyamara da ta ɗauke shi, kawai ya banka wa gonar wuta. Ya ga jakunan su duk ya bi da wuka ya sassoke su. Saboda shi yana ganin ta nan ne zai dan huce, zai dan sace. To shine sai Allah ya tona masa asiri. Allah ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ta hanyar wahayi. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗa aya mai zuwa, wa idza tawalla, kuma in ya juya baya, ai in sarafa anka, ya kauda kai gaburan inda kake, sa'afil ardi, sai ta tsula tsiyarsa a ban kasa. Amma in ya zo gabanka sai nuna maka mutumin kirki ne, wallahi muna tare, ai wallahi ni ina son ka, ni wallahi ni daman da za a dan sassauta ma a tafi tare. Waddu law tudhinu waddu law takfuruna kama kafaru takuna sawa, yan mudahana. Amma Allah ya ce da annabi ƙarya suke, rabu da su. Kawai ka tafi a lamba 100, gaskiya ɗaya take. In sun yadda su biyo ka, in ba su yadda ba su ja gefe. Fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Gaskiya ba ta rabuwa biyu. Fa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq.
Amin.
Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce idan ya juya baya daga inda kake, sai ya ta shuka tsiya, ya te maka zagon ƙasa fil ardi, a ban ƙasa, liyufsida fiha, dan yayi barna a cikin ta, wa yuhlikal harsa wan nasala, kuma dan ya bata amfanin gona da kuma ƴaƴayen dabbobi. An gane ko?
Na'am.
Nan al-ard, wasu malamai suka ce al-ardul mutlaq ana nufin ƙasa ko ina, munafiki ko a ina yake mabarnaci ne. Barnar da za ta dagula ƙasa. Domin mai sabo ne shi, kuma sabo yana ɓata ƙasa. Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Ruwa ya ƙi daɗi, zunubi ke jawo haka. Yanayi ya ɗumama, zunubi na jawo haka. Amfanin gona ya karanta, zunubi na jawo haka. To duk mai yin zunubi daidai yake da wanda yake kashe ƙasa, domin yana sanya wa ƙasa gubar da za ta lalata ta. Daidai yake da wanda ya buga bom, bom ɗin ya fashe da mutane, domin zunubi ma bom ne, sai dai wannan hissi, wancan ma'anawi. Ina fata an gane.
Na'am.
To ballantana shi munafiki duk biyun yake haɗawa, yayi saban da zai ja Allah ya fushi da mutane, albarkacin ƙasa su karanta. Sannan kuma in ya samu damar da zai ɓannatar da dukiyar mutane ko ya salwantar da rayuwarsu, zai yi. Duk Allah yana gaya mana su ne fa dan mu gane. Na farko dan mu kan mu shiga ayi da mu, na biyu kuma dan mu gane masu yi suwaye su. Shi yasa ba za ka taɓa jin an ce in ahli sunna sun je sun kona gidan wani ba, ba mu taɓa ba. Ballantana uwa uba ka ce an ahli sunna sun kona masallacin wani, ba mu taɓa ba. Ba daga cikin ɗabi'ar mu, mu ginawa muke, ba ma rusawa. Amma wancananka rusawa suke, ba sa ne ginawa, amma an gina an ba su, lalatawa suke. A gina masallaci, masallaci ya kai masallaci, a ba su su mai da shi kango, su mai da shi gidan gala, gidan kalankuwa. Da wannan kake tsammanin za a gina masallaci a baka, tsoho? Ai gidan kalankuwa kake mai da shi. Ko gidan gala. Ai raya sunna sai mai imani, mai aqida. Inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa sa ulaika yakunu minal muhtadin. Amma kana shirka kace za a baka masallaci, to kai mai da shi? Ka mai da shi gidan gala? Gidan kalankuwa? Ma kana lil mushrikina ay ya'muru masajidallahi shahidina ala anfusihim bil kufr. Mushriki baya iya raya masallaci. Kace Allah yana yi, shehu yana yi, kuma kace zaka raya masallaci, wallahi ba zai rayu ba. Kango zaka mai da shi. Wani mahaukaci ne zai gina masallaci dan a bautawa Allah ya ɗauka ya baka kamar masa da shi kango?
Babu.
Ba zai yi ba.
Da haka Ahlus sunna ginawa suke, ba sa rusa.
Na'am.
Duk mai kyakkyawar aqida raya ƙasa yake, ba kashe ta ba.
Na'am.
Aqidar musulunci ta gaskiya aqida a raya ƙasa ce.
Na'am.
A gina ta, ba a rusa ta a kashe ta ba.
Na'am.
Amma munafiki ko ya ce shi musulmi ne, na daga cikin abin da ake gane shi da shi, shi dan kashe ƙasa ne.
Na'am.
Ya kawo corruption a ƙasa.
Na'am.
Ya kawo cututtuka, ya ta ba wa mutane tawada suna sha, suna shan guba da sunan rubutu. Ya halatta surkulle da siddabaru, ai ta kama dabbobi ana kashewa. Wannan duk kashe ƙasa ce.
Na'am.
Ya ba da laƙani ya ce sai an haɗa da mushen kaza, kaga ya halatta aje a kaso kenan.
Na'am.
Wannan duk yana daga cikin alamomin munafukai. Shine Allah madaukin sarki ya ce wa idza tawalla, kuma idan munafiki ya juya baya daga gaban ka bayan yayi maka daɗin bakin, ka bi sawunsa ka ga me zai je ya aikata. Sa'a fil ardi, zai yi tafiya a ban kasa, li yufsida fiha, dan ya bata ta, wa yuhlikal harsa, ya halakar da amfanin gona, wan nasala, da dabbobi. An gane ko?
Na'am.
Wallahu la yuhibbul fasad, Allah baya son mabarnata. Allah kar ka samu cikin mabarnata.
Amin.
Da haka.